أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم على آله أقدم العظيم. السلام عليكم. الشيخ محمود سعيد ɗan maulanmu Sheikh Muhammad Alhadi Al-Murtani, Sheikh Muhammad ɗan Maulana Sheikh Imam Hassan Sisi radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Ibrahim wanda shine wakilin maulanmu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, da sauran yan Sheikh Ahmad Tijjani wanda shi ya rako shi, shi ya taka masa baya daga wakilcin shehi tare da mu gaba ɗaya, da sauran yan uwa da suka zo daga wurin shehi, da sauran yan uwa musulmai Tijjanawa, yan faila, musamman babban limamin Abuja wanda dama halinsa ne tawadu, shi aka bawa ya kamata ya magana, ya dai tawadunsa da ya saba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu yan uwa. A wakilin Maulana Sheikh Muhammad Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, da sauran manyan mutane da suka zo daga wurare daban-daban, suna da ɗaɗɗaya kamu ba. Assalamu alaikum. A yan uwa, gaskiya ba abun faɗi a irin wannan mazauni, saboda ba wai shehanai da suka taru ba, a'a, a ƙa'ida dama in ka samu mutane idan ba musulmi ba ne sai ka musu wa'azi suka fi musulunci, idan musulmin ne sai ka musu nasiha ka ci akwai wani ƙari a bayan musulunci. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasuli, sai ka ce su suka bi dariƙa. Idan suna dariƙa ba yan faila ba ne, sai ka ce akwai wani ƙari kuma, akwai wata gona wanda Maulana Mushe Ibrahim Kaula ta wayan anu tular dari shammu arihi lisamin wahamin summa man kana ya fisa, yana cewa hamainahu kadiman wa hadisa. Akwai wata gona da mun killace, mun kewaye, mun hana kowa shiga tun a baya ma, kuma har ƙarshe ma ba mai shigan gonan. Ba shigan gonar ba yana da wahala matuƙa. Yam'anu tular dari, matsawar zamani, shan mu'ari, sansana ƙamshin gonar ma na da wahala. Gawa lisamin wahamin sun man kana ya fisa. Wato mutum in dai ba annabin Allah ba ne, ba kuma sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Na'am, na'am. Yawwa, Maulana Mushe Ibrahim Kaula yake cewa gonarsa ta ma'arifa kewayayyar gona ce, ba buɗaɗɗiya ba. Kuma alhamdulillahi waɗanda suke kiwo a gonar, to falalar da suka samu falala ce ta Allah, wanda makamin zikiri kowa dai ya sani. Imamu Tirmidhi yana rawaito mana hadisi, ban so kamar yadda farfesa ya faɗa nan ba inda za a yi maganganu ba ne, amma wai ya ce saboda a cika lokaci kafin sallah. Imamu Tirmidhi yana rawaito mana hadisi wajen Sayyidina Abu Darda, Allah ya kara masa yarda. Yana cewa ala unabbiukum bi afdali a'malikum wa aska inda malikikum wa khairul lakum min an tunfiqu adh-dhahaba wal waraq wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fayadribu a'naqakum fatadribu a'naqahum. Qalu bala ya rasulullah. Qala zikrullahi ta'ala. Yace bana ba ku labarin aikin ku da yafi tsada ayyuka ba? Jama'a, annabi ke magana fa. Bana ba ku labarin aikin da yafi tsarki a dukkan ayyukan ku wajen mamallakin ku ba? Ba na gaya muku aikin da yafi tsada akan ku duka sadakan gwal da azurfa kamar ba kwa so kuna zubarwa ba? Ba zan gaya muku aikin da yafi tsada ku gamu da makiya su kashe ku, ku sare su, su sare ku a wuya? Ba za gaya muku wanda fi tsada ba? Suka ce bala ya Rasulullah, gaya mana ya Rasulullah. Haka ne, gaya mana. Yace shine zikirin Allah, shine wannan zaman da muka yi a nan. Har yanzu Imamu Bukhari, Muslim da Tirmidhi, wato da zuwa masallaci nace ga yan uwa, nace Maulana Mushe a Tiku Sankar radiyallahu anhu a waƙarsa ta Shehu Ibrahim Shehu Tijjani yana yabon Shehu Tijjani, ya ce da wanda ya gan karen Juma'a, haka ne daren Litinin ko da yake ni ba kan na ba riƙe karatu ba riƙe zuwa ƙarshen baitin. Yan uwa, waɗansu na ganin kalmar Maulana Shehu Atiku ta yi ƙarfi. Ya zai ce wanda ga shehin muran Juma'a ya shiga zamana, wanda ya gashi daren Litinin ma?
Sai nake ga wani ce wallahi shi Atiku ya rage maganan ne. Ba wanda ya ga shehin muran Juma'a ba ne, wanda ya ga muran Juma'a. Ana ji yan uwa? Wannan da nassi, ba wai jazba ba, ba jazba ba ne. Ana ji? Bukhari, Muslim, Tirmidhi suka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard, a wata riwaya sayyaratan fil ard. Haka ne, yaltamisuna majalis zikr fa idza wajadu tanadaw halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Yan uwa, ku yi haƙuri, mun kusa tsayawa. Ana ji? A saurara, a yi shiru da Allah. Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa akwai mala'ikun da yake suke yawo a bayan ƙasa, ba alhaki suke rubutawa ba, ba lada ba, suna cikin mu ne mu masu zaman zikiri. Da sun same mu sai su ce buƙata da sai su zauna su hau kan juna har sama. Idan sun hau juna kansa har sama, ba za su watse ba sai mun watse. Sai su je inda suke ganawa da Allah. Sai Allah ya ce musu, me kuka samu bayina na yi? Sai su ce musu, yusabbihunaka wa yumajjidunaka wa yuhallilunaka. Mun same su suna tasbihi, suna kira ka, suna ta maka hailala. Sai Allah ya ce musu, har ra'auni, sun ganni ne? Sai ce, ma ra'auka ya rab, ba su ganka ba. Kaifa law ra'auni, yaya sun gani haida sun fi haka yin zikiri da tasbihi da wannan. Ya ce me suke so? A ce aljanna. Har ra'auha? Ma ra'auha. Kaifa law ra'auha ai lakanu aksar, da sun fi haka yin zikiri da tasbihi da hailala da girmama ka. Sai Allah ya ce, ishhadu anni qad ghafartu lahum, ku shaida duka na musu gafara. Yanzu dukkan mun nan da nassin hadisi Allah ya mana gafara, tunda taron muka yi. To sai wani mala'ika ce, ya Ubangiji, fi fulanun laysa minhum innama ja'a li hajatin. Akwai wani ba zakiru ba ne, a ya ji an ce ba samun farfesa da dab da magariba ran juma'a sai a nan masallaci wurin zikiri, sai ke bari zai tsiye shi ya jira, yana da buƙata wajen limami, babban limamin mu na nan Abuja. Aka ce ai liman inda ka zo ka kama liman a wurin zikiri ake kama shi. Ya je ofis bai same shi ba, ya je Kano, ya je ko ina, sai ya ce bari ya zo tunda an ce a nan yake kuma wurin zikiri kowa na samu gansa ba cikin gida ba, bari ya zo ya kira. Ina nufin wani wanda ya zo wajen wani don wata buƙata. Ana ganewa yan uwa? Ba zikirin ya kawo shi ba. Sai Allah ce humul julasa'u, a wata riwaya humul qaumu la yashqa bihim majalisun. Wayannan wasu mutane da duk wanda za su ba zai tsayar lahira ba. Jama'a, dan Allah, wanda ya gan mu ran juma'a rana ta kusa faɗuwa, a ina zai gan mu ne? Ku ba amsa. A nan wa a wurin zikiri. Ashe da wanda ya gan mu ran juma'a ne, ba wanda ya ga Shehu Tijjani ran juma'a ba. Wanda ya gan mu ran juma'a ne daren Litinin kan muna wazifa har da nan Talata ko ba a yi? Ashe wanda ya gan mu daren Litinin ma ya shiga zamana. Wannan ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Umaru Futi ba, in ji Merimahu ba, ba in ji Ali Harazim Barrada ba, a in ji manzon Allah. Ya ce wanda ya gan mu daren juma'a, tun da zikiri muke na gayya, to ya ce humul julasa'u humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Wannan zamana ashe muridan Shehu Tijjani ne. Shehu Atiku radiyallahu anhu ya rage abun ne ma. Yan uwa, wannan falalin zikiri ba yi da iyaka. Imam Malik a Muwaɗɗa ya rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Jama'a, wa ya san iya abin da annabi ya faɗa? Ba wanda ya san iyaka. Amma ya ce fiyayyen abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa mai albarka da duk annabawa babu kaman haila. Jama'a, wa ya san me annabi ya faɗa? Yawansa ismul azam, duk abin da ke na asraru a wajen annabi ya ƙare. Amma ce bai taɓa faɗin kamar la ilaha illallah. Muka taru muka yi ta faɗi har rana ta faɗi. Ai wannan mun gode wa Allah, tsakaninmu da Allah sai godiya. Ba abin da za mu cewa wannan shahanai namu sai godiya. Allah ya raya mu a kai, ya kashe mu a kai, ya tashe mu a kai. Zan cika har yanzu da hadisi Bukhari wanda ya rawaito daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah, yan uwa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa Allah ya ce, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu in zakarani, fa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwalatan.
ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنافل الخير حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، وإن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن عز نفسي عبدي المؤمن يكره الموت وأنا أكره ساعته. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce hadisul kursi cewa ni duk inda ba na zace ni nan zai same ni, kuma ni ina tare da shi a duk lokacin da ya ambace ni. Sannan in ya ambace ni shi kadai, za a ambace shi daga ni sai ni. In ya ambace ni a gayyan taro, za a ambace shi a taron da ya fi taron sa, taron mala'iku kenan. In ya matso da ni gwargwadon ɗani guda, ni ko zan matso da shi gwargwadon kamu zira'i guda. In ya matso da ni gwargwadon zira'i, zan matso da shi gwargwadon tsawon mutum gaba guda kenan. In ya matso da ni gwargwadon gaba, in ya zo da ni yana tafe, zan zo masa a gudane. Wannan duk wato istilahat ne wanda ƙarshen hadisin zai bayyana. Wala ya zalu abdi, ga yadda ake matsawa kusa da Allah, ba nisan Allah bai da jiki, bai da mahalli. A wala ya zalu ya taqarrabu ilayya, taqarrub din yadda zai zama ba wai a guje ba ne ko a naushe ko a miƙa tsawa, bin nawafilil khairi da shi ake matsowa. Kana yin man ja bila sai falau ashu amsaliha a ninninka hatta uhibba, sai in so shi. Kun san sakamakon in na so bawa, sai in gaje jinsa, ba zai ƙara ji ba sai da jina. In gaje ganinsa, ba zai ƙara gani ba sai da haske na. Sai in gaje hannunsa, ba zai ƙara danka ba sai da danka irin na wato a ƙarfi na kuwa na Allah. Ba zai ƙara tafiya ba sai da irin tafiya ta, inji Allah. Allah bai tafiya, amma komai Allah ya gaje na bawan, ya ƙwace komai na shi, ya zama na Allah. Allah ce in bawa ya zama haka, wallahi in ya roƙi ni zan bashi, wallahi kuma in ya ce baya so ya nemi tsaro zan tsare shi. Kuma wannan annabi bai bar duniya ba, sahabbai sai da ya nuna sahabinsa wannan dan uwa Rasul Malik, Barau dan Malik. Annabi ya nuna shi, ya ce rubba zidin rani ash'asa akbara la yufau bi law abarra ala Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu minhum Barau ibn Malik. Da sahabbai suka riƙe wannan hadisi cewa akwai mutumin da ya da tsumma biyu, ya yi dauɗa, ya yi kura, amma da zai ce Allah wallahi kar kai kaza, Allah ba zai ba. Shi tsakanin da Allah ba addu'a ba ne, rantsuwa ne. Da Allah ka ɗauka darajar bawa ta kai shi yanzu tsakanin da Allah ya rantsa ne ce aqsamtu alayka ya rab, sai kai kaza, kuma Allah zai. Da sahabbai suka haɗu jana aka je yaƙin Farisa, Qadisiyya, a kan giwaye arnan suka zo na Farisa, suna ta zuba sahabbai wuta, ba su taɓa ganin yaƙi su a yaƙi da arna kan giwaye ba. Idan suka jefa wuta, in ta faɗi hannun sahabi sai dai ka kashin hannun kawai, ba nama. Suka rasa a juya kuma wa man yuwalli yawmin duburahu illa mutarifan ila faqad ba bi gidan min Allah, ba da mun juya. Ya za su yi? Da suka juya sai ga Barawo a cikin su. Barawo, ba kai ne annabi ce kai tsakanin da Allah rantsuwa ba ne? Ba kai ba ne kana gani ana kashe mu? Aqsim ala rabbi, rantse mar, rantse ubangijin ka yadda ka saba, rantse mar, ba addu'a ba, ba su ce musu addu'a ba, rantse mar, aqsim ala rabbi. Ya ce haka kuke so? Eh. Sai daga ne ta Allah ka hore mana ka faɗin su, ka hore mana kan ya ce ni kuma Allah ya wurin annabi ga nake son kwana. Sai kwana sai ga annabi. Haka aka yi yaƙin Farisa, aka cinye ta, aka buɗe katangun, aka shiga. Shehu yana cewa sawafi Salmanu wa gadara Hurmuzun wa qad mazzaqu alamahu wal kataiba. Shehu Ibrahim gida da aka je wurin Salmanu bai dawo gida ba sai yana gwamna. Salmanu ya bar Farisa ya je nema addinin gaskiya, bai dawo wurin ba sai yana mujahidi, yana gwamnan Farisa. Shi ke gaya musu ni ma dan nan ne, da bautan wutan nan da ni yake. Wa gadara Hurmuzun wa qad mazzaqu alama mazzik mulkahu wa qad mazzaqu alama wal kataiba. Yawwa, a nan wurin sai ya zama wannan sahabi me yasa ya roki mutuwa? Ya ji tsoron fitina. A dawo Madina a ƙaurace fadan Umaru, a tare masa, a ce ga mai ismu tsakaninsa ba ma ismi ba ne, shi rantsuwa ne. Maimakon a yi karatu ya ga ai fa sarki musulmi ba zai kokowa gidansa ba. Ai malam aksima larabi kuɗin ce ba ne, aksima larabi kan gaza, aksima larabi ina neman aiki, aksima larabi ina son in ci jarabawa. Shi kenan an yi riƙa rantsuwa ke. Sai ya ce Allah ɗauke shi mai shi wajen manzon sa. Yan uwa, mun ja lokaci, alhamdulillah, Allah ya saka Maulana Sheikh Dahiru Bauchi da alheri. Allah ba mu albarkacinsa, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Sharif ya ji an shiga wata ma'arifa zuwa ga Allah.